'Ya'yan Abacha sun mai da martani a kan saƙon tsohon shugaban ƙasa General IBB. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan tasha mai albarka ta AA. 'Yar Abacha ta harbi iska. 'Yar tsohon shugaban mulkin sojan Najeriya marigayi Sani Abacha, Hajiya Fatima Gumsu Abacha ta yi habaici, sai dai ba a san da wa take ba. A wani saƙo da ta wallafa a shafinta na X, wato Twitter, Gumsu ta ce, "Allah baya bacci, mu yi hattara da duniya wallahi." Wannan saƙo da ta wallafa ya ja hankalin jama'a waɗanda suke bayyana ra'ayinsu kan saƙon nata. Sai dai akasarin masu bibiyar shafin nata sun alaƙanta saƙon nata da na bayanin tsohon shugaban mulkin sojan Najeriya, Janar Ibrahim Badamasi Babangida, da ya yi a cikin littafin tarihin gwagwarmayar rayuwarsa da ta ya wallafa, inda ya zargi tsohon aminin nasa marigayi Janar Sani Abacha kasancewar kanwa uwar gami a munanan al'amura da dama da suka faru a zamanin mulkinsa. Wannan batu dai bai tsaya iya nan ba, sai aka ga shi ma yayan nata kwanaki 2 bayan ƙaddamar da littafin rayuwar ta tsohon shugaban ƙasa Ibrahim Badamasi Babangidan, inda ya ɗauki alhakin soke zaɓen Miko Abiola da kuma zargin marigayi Sani Abacha a matsayin wanda ya jagoranci masu adawa da zaɓen nasa. Sadiq Abacha ya mayar da martani inda yake bayyana mahaifinsa a matsayin gwarzo wanda ya bar baya mai kyau duk da sukar da ake masa. Sadiq ya bayyana mahaifin nasa a matsayin wanda aka mayar abin hassada saboda baiwar da Allah ya masa na hikima da kuma ƙwazo da kuma dabarun mulki tare da jagoranci na gari. Ɗan marigayin ya ce tarihi zai ci gaba da tuna mahaifin nasa a matsayin gwarzon shugaba, yayin da shi a matsayin ɗansa zai ci gaba da alfahari da shi. Duk da ƙoƙarin da ake yi na ɓata masa suna, Abacha ya jagoranci Najeriya tsakanin shekarar 1993 zuwa 1998 bayan kawo ƙarshen gwamnatin riƙon ƙwarya da Babangida ya ɗora ƙarƙashin Chief Ernest Shonekan. Wannan dai dambarwa ta fito ne jim kaɗan bayan ƙaddamar da littafin na marigayi, littafin na tsohon shugaban ƙasa General Ibrahim Badamasi Babangida, inda ake zargin General Abacha da cewar shi ne nan ya ƙulla duk wata hatsaniya a tsakanin zaɓen da ya gabata. Wannan dai ya faru ne lokacin da aka yi zaɓen na Abiola, inda shi ne ya lashe zaɓen a cewar shi Ibrahim Badamasi Babangida. Wannan dai na ɗaya daga cikin abin da ya tada ƙura tsakanin al'ummar arewacin Najeriya da kuma kudanci. Kar ku manta, idan yau kuka fara ziyarta wannan tasha, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Mun.